Hukumar kare muhalli ta jihar Katsina, SEPA, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabir Usman Amuga, ta gudanar da feshin maganin sauro a cikin garin Mashi da ke ƙaramar hukumar Mashi a ranar Lahadi 19 ga watan 11 shekara ta 2023. Shugaban hukumar da tawagar ma'aikatan hukumar suka gudanar da feshin wasu lunguna da saƙo na ƙaramar hukumar domin gudanar da feshin na maganin sauro. Da yake gabatar da jawabinsa yayin ƙaddamar da feshin, shugaban hukumar Alhaji Kabir Usman Amoga ya bayyana cewa wannan aiki na feshin sauro na ɗaya daga cikin ayyukan wannan hukuma wanda take gudanar da shi domin kare al'umma daga kamuwa daga cutar cizon sauro, wanda wannan ciwo na cizon sauro na ɗaya daga cikin manyan ciwuka da suke addabar al'ummarmu a asibitocinmu. Shine muka zo domin gudanar da shi a wannan gari, wanda kuma da izinin Allah zai karaɗe duka jihar Katsina. Sannan muna mika cikakkiyar godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, wanda babu abin da yake gabansa sai tunanin yadda za a iya fita kunyar al'ummar jihar Katsina. Shi ma a nasa jawabin na maraba, shugaban hukumar Mashi, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Honorable Jamilu Gabata, ya nuna jin daɗinsa akan wannan aiki a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Mashi, tare da yin godiya ga shugaban hukumar ta SEPA wanda yake ƙoƙari wajen ganin inganta muhallin al'umma, tare da godiya ga gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, wanda bisa jajircewarsa ake irin waɗannan ayyuka. Uban ƙasa Iyan Katsina, hakimin Mashi, Alhaji Kabir Aminu, ya yaba ƙoƙarin hukumar na wannan aiki wanda suka yi shekaru sama da 20 rabansu da irinsa, tare da fatan Allah ya sa a gama lafiya. Bayan kammala ƙaddamarwar, jami'an hukumar sun zagaya lunguna na garin domin aiwatar da feshin. Taron ƙaddamar da feshin maganin sauran ya samu halartar daraktocin hukumar, kansilolin ƙaramar hukumar da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.